Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa zaɓen 2027 da ke tafe yaki ne tsakanin talakawa 'yan Najeriya da masu mulkin danniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa zaɓen 2027 ba zai kasance fafatawar siyasa tsakanin 'yan takara kawai ba, sai dai zai kasance gwagwarmaya tsakanin al'ummar Najeriya talakawa da waɗanda ake kira masu danniya. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin da yake magana kan yanayin siyasar ƙasar da kuma abubuwa da ake sa ran za su gudana gabanin babban zaɓen 2027. A cewarsa, abin da ke gabansu ba batun mutum ɗaya ba ne, domin al'umma baki ɗaya ce da rawa da za su taka wajen tabbatar da sauyi da suke nema. Ya kara jaddada cewa muhimmancin haɗin kan 'yan Najeriya domin fuskantar kalubalen da ƙasar ke ciki, yana mai cewa ya kamata jama'a su fahimci cewa makomar siyasar tana hannunsu. Kwankwaso ya ce yaƙin neman zaɓen 2027 zai kasance ne domin kare muradin talakawa da kuma tabbatarwa 'yan Najeriya samu damar zaɓar shugabanni da za su yi musu aiki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.